Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ba Ita Bace, kashi na 22 na marubuciya Nana Mira, wacce ni Mama Halim nake karanto muku. Jirgin mutane ne suka yi dandazo ƙofar shiga masarautar. A hankali yake fito da ƙafafuwansa daga cikin motar. Sanye yake cikin farar riga t-shirt, sai kuma tirikwata baƙin wando. Ga wata van da ya sa a kansa, wanda hakan ya sa gashinsa ya fito ya kwanta a gadon bayansa. Kwaɓe fuska ya ganin taron mutanen da ke tsaye suna kallon sa. Kowanne sai washe baki yake. Ƙara toshe kunnen ta yayi da bluetooth saboda ƙarar kiɗan da yake tashi ya masa yawa. Ƙafarsa ya sa a wani tattausan kafet da aka shimfiɗa tun daga gaban motar tasa. A jiki an rubuta "Zaki". A hankali ya shiga taka kafet ɗin, hannunsa zube cikin aljihu. Sai yamutsa fuska yake kamar wanda aka yi wa dole. Da gudu ta taho, tana zuwa ta rukunkume shi. Cikin sanyin murya take faɗin, "Oyoyo Abi." Kallon ta yayi, sai kuma ya girgiza kai, a hankali ya sunkuya. Daidai tsayinta. Kyakkyawar yarinya ce wacce ba za ta shiga shekaru 4 zuwa 5 ba. Kana kallon ta kaga zaki, tamkar yayi kaki ya zubar. Yanda take kama da shi. Sanye take cikin doguwar riga milk colour wacce tsayinta iya gwiwarta. An raba mata kanta biyu, an mata kalba wacce kowacce ta zubo gefe. Sai murmushi take zubawa. Hannu ya sa ya ɗauke ta, wanda hakan ya sanya take ƙyalƙyala dariya. Ci gaba da tafiya yayi abun shi. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zubowa daga cikin idanuwanta, ganin har ya kusa shige babbar ƙofar. Nan aka naɗe kafet ɗin, hankali ta fito daga mota tana bin farfajiyar da kallo. Mutanen sai watsewa suke yi. Ko ina ka girma sai maganganu ƙasa-ƙasa bayan gidan ke yi. Kallon ta ta yi wacce suka fito daga motar ita da Taj. Ta ce, "Mahira, mu je na kai ki wajen Jakadiya Atine. Ki zauna a can. Za mu je gida mu dawo." Bata ce komai ba, ta bi bayan ta tana tafe kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Har suka ƙaraso ɓangaren masu aikin gidan. Furzar da wani irin numfashi ta cikin tashin hankali ta kalli Barde. Ta ce, "Tabbas sai mun tashi tsaye. Ko da wasa ban yi tunanin zai sake dawowa cikin masarautar nan ba. Na yi tunanin ya tafi kenan. Sai dai na yi kuskure, dole mu sauya salo." Tun da ta fara maganar yake kai kawo a cikin babban falon. Sai a sannan ya kalle ta ya ce, "Fulani, dole a nemi mafita tunda har mai martaba ya kira shi. To tabbas akwai wani abin da yake shirin aikatawa, wanda na tabbata hakan ba zai mana daɗi ba." Jinjina kai ta yi tana daga zaunen. Ta ce, "Kana iya tafiya, zan neme ka." Sunkuyawa ya yi irin na ban girma, sannan ya juya ya fice daga falon. Takawarka lafiya ɗan sarki jikan sarki. Yarima mai jiran gado, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Sarkin gobe. Taɓe bakinsa yana gyara zaman alkyabbar jikinsa ya shige ciki. Murmushi ta yi tana kallon sa har ya kai ƙarshen maganar tasa, sannan ta ce, "Haba Yarima, ban ɗauka wannan zai ɗaga maka hankali ba, na ɗauka kai ɗin jarumi ne mai iya tunkarar maƙiya. Wannan bai isa ya ɗaga maka hankali ba. Dawowar zaki hakan ba shine yake nuna da cewa zai mulke mu ba. Kai ne sarkin gobe, kai ne magaji." Kallon ta yayi da manyan idanuwan, sai kuma ya ce, "Ni ba wannan ba ne damuwata. Kin san wane ne ni? Amma dawowar zaki na nufin abubuwa da yawa, akwai ƙalubale ba kaɗan ba a gaban mu. Kin san yadda mai martaba yake ɗaukar zaki idan yayi magana. Tamkar Fulani babba haka yake ɗauka. Saboda haka dole ne ya bar ƙasar nan, kuma kar ya kuskura ya sake dawowa cikin ta." Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice. Girgiza kanta ce ta ce, "Manta ni kai Saifuddin, zan yi maganin komai ni Fulani Zainab. Saboda haka yanzu ba mu ga ta zama ba, aiki ya same mu, dole mu tashi tsaye don dawowar zaki tamkar rugujewa burukanmu. Idan har ba mu ɗauki mataki ba, dole ya sake barin ƙasar nan." Wani kallo ya mata, sai kuma ya girgiza kansa yana tashi tsaye. Ya ce, "Haba mama, menene laifin da zaki yayi da har kuke farautar rayuwarsa irin haka?
Shi ɗin fa ɗan uwanmu ne kuma babban yaya a gare mu. Tamkar mai martaba haka yake a wajenmu. Saboda haka ni rufe mun baki da Allah, kana wani mun maganar banza. Abin da nake so shine wanda za ka yi, saboda ni ce wacce na haife ka. Kuma kai ne wanda nake so ka gaji sarautar bayan mutuwar mai martaba. Saboda haka dole ne ka yi abin da na saka. Kallon ta yayi sai kuma ya juya ya fice daga falon yana goge gumin da yake karyo masa. Zaune yake kan kujerar mulki, idanuwansa zuba akan ɗan nasa. Babban mutum ne wanda aƙalla zai kai shekaru 60. Kana ganin sa kaga Bafulatani, sannan kuma yana matuƙar kama da zaki. Murmushi yarinyar ce tana jan gemun sa ta ce, "Abi, ai ka dawo gida kenan ko?" Gyaɗa mata kai yayi. Mai martaba ne ya gyara murya. Ɗago kansa yana kallon sa cikin nutsuwa da ta gama ratsa shi. Ya ce, "Aliyu, zo nan." Tashi yayi yana tafiya a hankali, yana zuwa ya shige jikin mahaifin nasa. Wata nauyi ajiyar zuciya ya sauke a hankali yana sake tura kansa jikin mahaifin nasa kuma garkuwarsa. Shafa kansa mai martaba ya ɗago fuskarsa yana kallon sa. Girgiza kansa ya ce, "Ka rame zaki na." Kwaɓe fuska ya tamkar ƙaramin yaro ya ce, "Papa, na gaji." Ɗan murmushi mai martaba ya ce, "Ai dole ka gaji. Ka je ka yi zaman ka sai ka ce nan ba a buƙatar ka." Ya haƙuri yallaɓai, can ma abu mai muhimmanci nake. Abin da yake gaban ka yanzu yana da buƙatar mayar da hankali, Aliyu. Dole sai ka sake shiri domin ina jin lokacin danƙa maka karagar mulki yayi. Da sauri ya ɗago yana kallon mahaifin nasa sai kuma ya girgiza mishi kai. Kamar zai yi kuka ya ce, "Don Allah yallaɓai, ka taimake ni, ina da rauni, ba zan iya ba." Kallonsa mai martaba ya wanda ya sanya ya sunkuyar da kansa. Ɗan murmushi yana kallon yarinya ya ce, "Kada ka manta, kai yanzu ba yaro ba ne kamar da. Dole ne ka sauya rayuwarka, Aliyu. Ba za ka ci gaba da zama haka ba. Sannan maganar rashin lafiyar ka mun yi magana da Saif. Za a samu mafita insha Allahu." Ɗan kwaɓe fuska yayi daidai nan ta shigo falon. Sanye take da wata doguwar riga ta atamfa, ta ɗora alkyabba a kai. Ƙamshin turaren ta da ya ji shine ya sanya shi tashi da sauri ya ƙarasa wajenta. Yana zuwa ya shige jikinta yana ɓoye fuskarsa. Murmushi Fulani tai tana shafa kan ta ce, "Kai yaushe zaka girma ne?" Ƙin ɗagowa yayi tana jin yadda yake sauke ajiyar zuciya a hankali. Girgiza kanta tai sannan ta ja hannunsa suka zauna. Tana zama ya sake shigewa jikinta. Dungure mishi kai tai ta ce, "Kai kan ko kunya ba ka ji. Ka ji kunya, ji fa yarinyarka." Sai a sannan ya ɗago yana kallon ta. Ikon Allah, tamkar Fulani Aisha ta yi kaki ta zubar haka suke kama da zaki. Ko ba a faɗa maka ba ka san ita ce mahaifiyarsa. Langabar da kai yayi cikin wata murya irin ta shagwaɓɓu ya ce, "Ummi." Jan hancinsa tai ta ce, "Na'am Aliyu na." Sai da ya sauke numfashi ya ce, "Ki yi haƙuri." Shafa kansa tai ta ce, "Babu komai zaki, ya jikinka?" Kwaɓe fuska yana tashi tsaye ya ce, "Ba sauƙi." Girgiza kanta tai tana da ya ta ce, "To Allah ya kawo sauƙi." Amin, abin da ya ce kenan sannan ya juya ya waje. Da sauri yarinyar ta bi bayan shi tana zuwa ta ja rigarsa. Waro idonsa ya ce, "Ki yi wa Allah ki bar ni haka, Nuriya." Turo baki tai tana miƙa mashi hannu alamun ya ɗauke ta. Ta ce, "Ni kar ka bar ni." Wata kyakkyawar bugawa zuciyarsa sai don tunawa da Mahira da ya kwata-kwata ya manta da ita. Ɗaukan ‘yar tasa yayi sannan suka ci gaba da tafiya. Fadawa na yi mishi rakiya, kasancewar sun san baya son kirari, yasa babu wanda ya yi masa har suka shige wani ƙaton ɓangare. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga cikin ƙaton falon. Sosai wajen zai baka sha'awa don ba ƙaramin haɗuwa yayi ba. A kowace kusurwa hoton zaki ne maƙale sai kuma na yarinya. Zama ya kan kujerar da ke zagaye da falon yana dafe kansa. Murmushi Nur ta yi ta kama hannunsa ta ce, "Abi, bacci za ka yi?" Gyaɗa mata kai yayi ya ce, ta ce, "To ka je ka kwanta mana." Hannunsa ya sanya ya kama bakinta yana kallon ta. Ya ce, "Kar na sake jin bakinki, kin gane?" Gyaɗa mishi kai tai sannan ta ɗora kanta a jikinsa. Ɗan murmushi ya yi ya sanya hannayensa ya zagaye ta yana shafa bayanta. Yana jin saukar numfashinta.
Fitowa ce daga ɗakin tana sanye da abaya blue color, ta ɗaura mayafin a kanta. Fara ce tas kuma tana da kyawu sosai. Ƙarasowa gaban shi tai tana murmushi ta ce, "Sannu da zuwa." Kallon ta zaki yi sai kuma ya gyaɗa mata kai. Zama ta gefensa tana kallon sa. Ta ce, "Ka je ka yi wanka mana, na ga kamar ka gaji." Idanuwansa ya zuba mata, sun kuyar da nata tai. A hankali hawaye suka fara sintiri a kuncinta. Bai kalle ta ba ya tashi, hannunsa riƙe da Nur ya shige bedroom ɗin. Kwantar da yarinyar yayi. Ta saurin riƙe hannunsa cikin bacci ta ce, "Abi, zan bi ka." Murmushi ya yi sannan ya rungume ta. Ya sumbace ta a goshi yana gyara mata kwanciya. Zaune tare da ita inda ya bar ta, sannan kuma bata daina hawaye ba. Zama ya akan kujerar da ke fuskantar ta. Cikin saisayen murya ya ce, "Jumaima." Ɗago idonta ta kalle sa. Da hannu ya mata alamun da ta zo. Tasowa ce tana tafiya hankali tana zuwa ta zauna a ƙasa. Ya kama hannunta ya zaunar da ita gefensa. Ya ɗauki wasu mintuna yana kallon ta sannan ya ce, "Ya kike?" Cikin sanyin murya ta ce, "Babu daɗi." Mai da idanuwansa ya kanta ya ce, "Ki faɗa min me ya faru." Girgiza kanta ta ce, "Don Allah ya Aliyu, ka yi haƙuri. Na san na yi kuskure, amma don Allah kar ka ɗauki hakan matsayin makamin rabuwa da ni. Wallahi ba zan sake ba, don Allah ka yafe min." Hannunta ya kama ya riƙe cikin nasa ya gyaɗa mata kai. Ki daina tuna abin da ya faru. Ya riga ya wuce. Ki daina tuna min shi. Idan ba haka ba za ki taɓa samun kyakkyawar rayuwa tunda har kika gane kin yi kuskure. Shikenan, ki daina damun kanki. Jinjina mashi kai tai tana kuka ta ce, "Ya jikinka?" Tashi ya ce, "Na samu sauƙi, alhamdulillahi." Yana faɗin haka ya shige ɗakinsa. Numfasa Jumaima ta har sannan tana zubar da hawaye. Ta tabbata ta cuci kanta kuma ta cuci rayuwarta. Babu mai sake yarda da ita duk da har yanzu nuna mata suke babu komai. Ni ba zan iya ci gaba da zama da wanda yake da lura aljanu ba. Kuna fa gani hauka sosai yake yi. Ba zan taɓa yarda na zauna da shi ba domin ni ba mahaukaciya ba ce. Sannan ba zan taɓa yarda na haifi cikin jikina ba. Dan ba zan cuci rayuwar abin da zan haifa ba. A dinga yawo da shi ana cewa babansa mahaukaci. Saboda haka dole ne ya sake ni ko yana so ko baya so. Dama can ba saboda wani abu ne yadda na aure shi ba, sai dan na samu ɗaukaka a cikin ahalin nan. Saboda haka kuma yanzu na fasa. Runza idanuwanta tai tana fashewa da wani irin kuka na nadamar abin da ta aikata. Tabbas ta san duk yanda zaki zai nuna mata babu komai, to akan fuskarsa ne kawai. Amma ta san ba haka asalin abin yake ba. Ganin lokaci na tafiya ya sanya ta tayi ta shige bedroom ɗinta ta kwanta don ba ta da wani abu wanda ya shige hakan. A ɓangaren Mayara ko tun da ta zauna kan tabarmar ɗakin Jakadiya Atina ba ta sake cewa komai ba. Gabaki ɗaya ta gaji da zama, ga wata irin yunwa da ta fara ji. Matse fuskar ta ta tsakankanin ciyoyinta, a hankali hawaye suka fara zuba. Shigowa ce tana zuwa gaban ta tsuguna dafa ta ta ce, "Mahaira." Da sauri ta ɗago tana kallon Taya, sai kuma ta rungume ta tana kuka ta ce, "Don Allah ki ɗauke ni daga nan, bana so." Murmushi ta ce, "Shikenan, zan tafi da ke. Yanzu za mu shiga ki zauna a wajen Hanan, ƙanwar Zaki." Gyaɗa mata kai Mahira ta sannan ta kama hannunta suka bar ɗakin. Da ƙyar take iya tafiya don yunwa ta fara cin ƙarfinta. Runtse idanuwanta ta ce, "Ba mu kusa zuwa ba, na gaji." Murmushi ta yaya ce ta ce, "To ko dai na tafi da ke gidana." Da sauri ta gyaɗa mata kai ta ce, "Don Allah mu je, wallahi tsoron nan nake ji. Ɗazu na ji suna wata irin hira a cikin ɗakin nan, wai zaki ya dawo kuma dole a sake haukatar da shi. Na ga." Da sauri ta ta rufe mata baki tana dafe ƙirjin ta ce, "Kar ki ja mana masifa Mahira. Ki yi shiru da bakin ki, ba a irin wannan maganar a gidan sarki." Ta bai baki Mahira ta ce, "To saboda me?" Wani kallo ta haɗe mata ta ce, "Idan ba za ki yi shiru ba, to ki yi maganar ki ke kaɗai, ni kan babu ruwana." Murmushi Mahira ta ce, "Akan me za ki ji tsoro tab, ni kan bana tsoro." Tun daga nesa ya zuba mata idanuwa yana kallon ta. Magana yake masa amma gabaki ɗaya hankalinsa baya wajen. Yana zuwa gaban su ta ta sunkuyar alamar girmamawa. Ita kuwa Mahira binsa ta da kallo kamar yadda shi ma yake kallon ta. Da sauri ta janye hannunta suka bar wajen.
Da mamaki sai yake kallon sa ya ce, "Bar dai, me yake faruwa da kai ne?" Numfasa ya ce, "Ba komai, ina jin ka." Shiru sai bai sake cewa kuma ba suka bar wajen. Cikin ɓacin rai ta ce, "Wai Mayara, me kika ɗauki kanki ne? Kina tunanin idan wani abu ya sami ki akwai wanda zai taimaka miki ne? To ki sani ko zaki ba zai iya ba, don wannan masarautar tana da dokoki. Kuma duk wanda ya karya sai an hukunta shi." Turo baki Mayara ta, sai kuma ta ce, "Don Allah kai ni wajensa." Baki buɗe ta ke kallon ta, sai kuma ta girgiza kai ta ce, "Na kai ki wajen wa?" "Wajen Papi." "To ni kan ban da wannan yancin, dan ni ba 'yar gidan nan ba ce. Mijina ne abokin mai gidan, saboda haka ina da iyakata, ban taɓa shiga ɓangaren zaki ba. Kin ji na gaya miki." Kallon ta Mayara ta da idon ta da ya canza kala, ta ce, "To tunda haka ne ki kira mini Hamma Taj." Sai da ta buɗe ƙofar ta ce, "Insha Allahu shi dai kam zan kira miki shi." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.